Wasu sababbin hotunan ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna kenan, tare da mataimakinsa wato Murtala Sule Garo kenan, da suka kai wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ziyara. Kamar yadda kuke gani cikin waɗannan hotunan, tsohon ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano kenan a jam'iyyar APC wanda suka ziyarci tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyya na ƙasa a daidai wannan lokaci a gidansa da ke babban birnin tarayyar Abuja a jiya Juma'a, bayan sanar da hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano kenan, wanda kotun ta sanar tare da ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano a jiya Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024. Da kuma kotu ta yi wannan hukunci wanda shine hukunci na ƙarshe. Bayan wannan ne kuma waɗannan hotuna suka fita na ziyarar ɗan takarar jam'iyyar APC ɗin, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Sule Garo, tare da sauran mambobin jam'iyyar APC a jihar Kano da ma Najeriya, kamar yadda idan ku yake gane muku. Sai dai idan za ku iya tunawa, tun a jiya Dr. Nasir Yusuf Gawuna a zantawarsa na manema labarai ya tabbatar da cewar sun karɓi kaddara na wannan hukunci da kotun ƙolin ta yi. Kazalika, in za ku tuna, mun kawo muku labari irin shirin da jam'iyyar take gudanarwa kafin zuwan wannan dai a kotuna da suka gabata ta tribunal da aka yi a jihar Kano watannin baya da suka gabata, da kuma Court of Appeal da aka gudanar a babban birnin tarayyar Abuja, sun ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Wannan kuma a jiya Juma'a kotun ƙoli ta tabbatar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Sai dai wannan ganawa ta su, kamar yadda kuke gani cikin hotuna, har kawo wannan lokaci babu wani rahoto da ya fita kan abin da suka tattauna da juna. Face dai hotunan da suka fita wanda suke ci gaba da zagayawa a mabambantan kafafen sada zumunta. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.